Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, ina nan Sokoto tare da malamina, masoyina, abokina, Dr. Jabir Sani Maihula. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Alhaji Muhammad.
Na, akramakallah, wanne nasiha za a mini?
Na farko, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad amini na ne, mutumina ne, mutumin kirki ne. Wata ran na taɓa zuwa Paris, na zama stranded a Paris. Duk hotel ɗin da na je Paris, hotel ya cika. Na yi kuskure, na je daga London zuwa Paris, ban yi booking hotel ba, sai da na je duk hotel ɗin da na je hotel ya cika. Na rasa yadda zan yi, na kira Muhammad, yana Belgium. Ya sa ɗan uwan shi Mahadi. Masha Allah, ka ce ya yi aure.
Ya yi aure, na aure.
Mahadi shi ya saukar da ni, Muhammad ya aiko min kuɗi na ci abinci da komai da komai. Allah ya saka maka da alkhairi. Ban taɓa manta wannan. Duk na tuna zuwa na Paris sai na tuna wannan karamci da kai min. Allah ya saka da A'a, ba tuna ba asiri.
alkhairi. Ka tona mu asiri.
Saboda mutane su san kai mutumin kirki ne, kuma su yi koyi da kai ga wasu mutane. Kowa ya shiga cikin irin wani hali yana buƙatar wani abin da, saboda ban san kowa ba, da Mahadi bai kama duk hotel ɗin da na sani na je, kuma ana irin sanyi da ake Europe da sauransu. Allah ya saka da alkhairi. Nasihar da zan yi shine na mu zama masu horo da abin alkhairi, masu hani da abin ƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan al'ummar tamu tana da alkhairi, ta fi sauran al'ummomi saboda tana da wannan sifa ta horo da alkhairi da hani da abin ƙi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Cikin abin da yasa kana cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafi wanda ya zo a baya cikin al'umma Annabi Musa, wanda ya zo baya cikin al'umma Annabi Isa, wanda ya zo baya cikin al'umma Annabi, saboda kana cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da yasa muka fi sauran alkhairi, saboda muna horo da abin alkhairi, muna hani da abin ƙi. Wannan bai takaitu sai malamai ba. Wannan wajibi ne na kowa gwargwadon ilimi ne. Lalle in baka da ilimi da yawa, ba za ka je ka samu manyan littattafai ka saka ba, ko ka ɗauko ta matsala ta fi ƙarfinka. But bakin abin da ka iya ka koyar, domin rashin umarni da abin alkhairi, rashin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, shi yasa Allah ya la'ani wasu al'ummomi. Lu'ina alladhina kafaru min ahli alkitabi ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Al'ummar Banu Isra'ila Allah ya la'ane su domin ba su umarni da abin alkhairi, ba su hani da abin ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar." Lalle dole ku yi umarni da abin alkhairi, ku yi hani da abin ƙi, ko Allah ya sauka muku da hushin shi, Allah ya sauka muku da bala'i. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, thumma tad'una fala yustajabu lakum. Sannan ku yi addu'a ba za a karɓa muku ba. Muna cikin al'umma masu son alkhairi, al'umma ana musu wa'azi suna ji suna amfanuwa. Don haka mu ba dole sai aiki, ba sai an baka microphone ba, ba dole sai ka tafi masallaci ba babba, ba dole sai ka tafi gidan talabijin ko gidan rediyo ba. A inda kake ka ga abin da ba kyau, ka yi ƙoƙari ka hana. Ka ga abin da ke da kyau, ka yi ƙoƙari ka yi umarni da shi. Yanzu abin da mutane ke faɗi shine, me yasa malam wani ya yi laifi kaza, mai wa'azi ya yi laifi kaza? Mai wa'azi a addinin Musulunci ba ma'asumi ba ne. Ƙa'ida inda Ahlus Sunna, duk masu da'awa daga sahabban Manzon Allah zuwa ko ba ma'asumai ba ne. Haka ba laifi ba ne don an samu wani mai wa'azi ko wani mai da'awa ya yi wani kuskure. Wannan kuskuren shine ba za a yi koyi da shi a kuskuren ba, kuma abin da ya yi kuskure ne, kuma shi ma sai a mai da'awa, a mai wa'azi ya gyara. Amma a soke wa'azin, a soke masu wa'azi gaba ɗaya saboda haka, wannan ba daidai ba ne, wannan ya saba ma koyarwa ta Musulunci. Don haka malamai sun yi ittifaki cewa mai da'awa ba dole ya zama